Jam'iyya ce take gaban kowa, ƙasa ce da jam'iyya su suke gaban kowa. To abinda masu ruwa da tsaki suka ga ya dace a yi, da shugabannin ƙasa suka ga ya dace a yi, ina ga abu ne da kowa ya kamata ya zo ya runguma, shi ma ya taka rawar shi, ya yi nashi abubuwan da ya yi. Saboda haka yanzu shi ma ya tattaka rawar shi, shi ma ai har yanzu yana cikin jigo na jam'iyyar, duk da dai ba shi ne shugaba ba kuma.
Kamar shi Dr. Ganduje, ana maganar ɗan Kano ne, ke ma 'yar Kano, haka ɗan Kano ya rasa mukami, ba Kano bace ba ta rasa misali?
A'a, to a ce kullum a Kano za a yi mukamin shugabancin fati ne fa, na ƙasa fa. Na ƙasa ne fa, Malam Zaharaddin. Ka gane? Kuma kanan ai ita ma tana farfadowa, ba wai an ƙyale kanan kenan ba, da akwai madafan iko da yawa da aka babbayar.
Amma wasu suna cewa kamar a yanzu haka kina cikin mutane da suka zuba ruwa a ƙasa suke sha, saboda kamar lokacin da aka so a baki minista ɗin nan kun zargi Dr. Ganduje da hana wannan mukami.
Ai ba Malam Zaharaddin, zuba ruwa a ƙasa sai ka ce wai ta tsuntsuwa. Ai babu wannan ma magana, babu ita. Haba, mu musulmai ne fa. Haramun ne ka riƙe dan uwanka musulmi a zuciya akan wani abu. Mu tuni muka wuce, Allah kaɗai muke kalla. Ni a matsayin uba yake a gurina, kuma babu wani matsala ko wata wai jiƙaƙƙiya tsakanina da shi.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da matashiya Maryam Shetty, matashiyar 'yan siyasa kenan daga arewacin Najeriya a jihar Kano. Malama Maryam, barka da wannan lokaci.
A barka maka dai, Malam Zaharaddin.
To kamar wai mecece matsayi ki ne ko martanin ki ne dangane da murabus da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shi na shugaban APC jam'iyyar ku?
Saukar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ina ganin abu ne da bai kamata ya ba mutane mamaki ko wani abu, tunda dai an san shugabancin jam'iyyu dama haka ya gada. Za ka ga mutum ya hau ya ɗan yi 'yan watanni ko ya ɗan shekara ɗaya biyu ka ga ya tafi. To gaskiyar magana ni ban ga wani abun mamaki a ciki ba. Abu ne yanayin yadda siyasa yake, ya zamanto kuma ya tafi daidai, abubuwan manufofin jam'iyyar suna tafiya da shugabancinta da kuma tsarin da dama aka dora ta aka yi tun farkon lokacin da aka kirkiro ta. To ina ganin kawai abin da ya kawo tafiya shi kenan. Komai farko dama, Malam Zaharaddin, ka san yana da ƙarshe. Like, kullum ina ƙara jaddadawa cewar Allah ne kaɗai madawwami. To wannan shine kawai abin da zan iya cewa akan wannan batu.
To amma Maryam Shetty, kamar yanzu ke kenan kina murna da tafiyar shi Dr. Abdullahi Umar Gandujen, koko dai ya kike dai a taƙaice?
Ba zan ce maka ina murna ba, ba zan ce maka kuma wai ko bana murna ba, saboda ai mu dai matsayar mu na jam'iyyar mu ne da shugabancin ƙasar mu da kuma ƙasar mu. Saboda haka duk wani abu da za a yi a kawo gyara da zai zamanto abu ne da zai gyara tafiyar mu, ya ƙara wa mutane fahimtar tsayawar mu da jajircewar mu na cewar gyara ake son a kawo a ƙasar da daidaita abubuwa da kyautatawa ɗan Najeriya rayuwarsa. Ina ganin abu ne da mutane za su runguma. Dole ya zamanto da wani abu a turanci da ake cewa party supremacy.
Jam'iyya ce take gaban kowa.
Jam'iyya ce take gaban kowa, ƙasa ce da jam'iyya su suke gaban kowa. To abinda masu ruwa da tsaki suka ga ya dace a yi, da shugabannin ƙasa suka ga ya dace a yi, ina ga abu ne da kowa ya kamata ya zo ya runguma, shi ma ya taka rawar shi, ya yi nashi abubuwan da ya yi. Saboda haka yanzu shi ma ya tattaka rawar shi, shi ma ai har yanzu yana cikin jigo na jam'iyyar, duk da dai ba shi ne shugaba ba kuma.
Shi Dr. Ganduje dan jihar ki ne ta Kano, kuma wasu za su ce yanzu an ma kai mukamin nan na riƙon ƙwarya an kai shi yankin arewa maso gabas. Bai kamata ya zama ki zama cikin mutane masu cizon yatsa ba na cewa mukami ya bar jihar ku ta Kano?
A to ai kaga ko me ake ana yin adalci a ciki kuma ana ganin abin da ya dace. A maganin ma da ya kamata in dora ban dora ba kenan, tunda tun farko ma shugabancin wannan jam'iyyar wannan zagayowar ana ganin daman arewa ta tsakiya ya kamata ya fadawa. To amma saboda dai shugaban kasa mutum ne mai auna abubuwa da kuma ganin abin da ya dace, aka arewa maso yamma. To yanzu ina ga lokaci yayi da su ma 'yan arewa ta tsakiyan sun matsa wuta. Dama an daɗe ana ma petition, an daɗe ana cewa dama ma zai sauka. Allah dai bai nufa ba, ka san komai sai lokacin da Allah ya riga ya yi.
Kamar shi Dr. Ganduje, ana maganar ɗan Kano ne, ke ma 'yar Kano, haka ɗan Kano ya rasa mukami, ba Kano bace ba ta rasa misali?
A'a, to a ce kullum a Kano za a yi mukamin shugabancin fati ne fa, na ƙasa fa. Na ƙasa ne fa.